Wani 'yan fashi da makafi sun tsare su da shi da iyalinsa, suna tuka, yana tuka mota zai tafiya. Kawai sai 'yan fashi suka tsare su. Park am, ya yi parking. Fito, suka ɗauko bindiga suka kewaye su. Kawo kuɗi. Ya ce ka tsaya, ba sai ka harbe ni ba, ba kuɗi kake so ba? Ya buɗe boot ya ba shi duk guzurin da yake ci, caji shi, ya kwashe masa wayoyinsu da komai. Akwai matarsa a gaban mota. Sai ɓarawan sai ya ce da shi, ya ce wa matar, ke fito. Ya ce ba ka ce in baka kuɗi ba? Na baka. To ita kuma me za ka yi mata? Ai kuɗin nawa shine nata. Ya ce kwanciya zan yi da ita. Ya ce dan ubanka baka isa ba, ba bindiga ne a kanka ba, ko wuta ce a hannunka, ina tabbatar maka in ka taɓa min iyali, ko ni ko kai, mutuwa ƙwaya ɗaya ce, zan rungume ka ne mu mutu tare. Ya ce in ka taɓa ta, wallahi tallahi sai ka bar duniya yau. Kaga anan ya yadda ya rungumi kaddara. Barawo ya shigo gidansa ya karɓi kuɗinsa, ya ce sai ya kwanta da iyalinsa a gabansa. Ya ce wannan kuma tatsuniya ne. Ya ce na yadda gobe a yi jana'iza ta a ƙofar gidan nan akan a gani na ina kallo ka shiga mutunci na ka taɓa min iyalina, baka isa ba. Wancan mutumin ɗan fashin da ya so ya yi wannan abin ga shi wannan mutumin, shugabansu yana can yana tsaye, sai ya ji ana hayaniya. Ya ce kai ya aka yi ne? Sai shi mai motar bawan Allah sai ce ya ce in bashi kuɗi, na bashi kuɗi. Ba kuɗi kuke nema ba? Ya ce eh. Sannan kuma ya zo yana ce min iyalina ta kwanta a dajin nan, yanzu ya kwanta da ita a gabana. Na ce baka isa ba. Sai shi shugaban yan fashin sai ce kai, mu fa harka mu ba rashin mutunci a ciki. Kaji shi shugaban yan fashin yake gaya wa yaronsa dan fashi, ya ce mu harkan mu ba rashin mutunci a ciki, kana taba ta zan harbe ka. To kaga a cikin yan fashin ma akwai masu mutunci kenan. Kuma ai maganarsa gaskiya ne, ko ba haka bane? Wataƙila larura ta sa ya tsaya yake karɓar kuɗin, bai da abin da zai ci ne ko? Shi a wajensa, a tunaninsa. To duk abin da mutum za a taɓa masa mutuncinsa, to kada ya bari.